Ƙasashen AES, Mali, Burkina da kuma Niger sun fara wani bincike, ko in ce sun yi menin wani enquête, ko in ce suna tuhumar wannan ɗan jarida da ake kira Wassim Nasr, wanda ya kasance yana aiki ne wa ƙasar Faransa, yana aiki ne a tashar France 24. Shi yana a nan cikin Afirka ne yana ba da sauran bayanai waɗanda ke faruwa musamman a ƙasashenmu irin su Mali, Burkina da kuma Niger. Sai yanzu ya kasance waɗannan ƙasashe guda uku na AES sun tuhume shi da cewa ai yana taka wata muhimmiyar rawa domin ganin cewa ta'addanci yana ci gaba da yaɗuwa. Ƙasar Faransa ta ga an taɓo ta, France 24 sai suka mayar da martani inda suka rubuta wani rubutu, ko in ce suka yi wani letter inda yana nuna cewa suna kare ma'aikacin su ne. A cikin wannan letter da suka rubuta sun nuna cewa abin da waɗannan ƙasashe guda uku suka rawaito akan ma'aikacin su na cewa yana taka rawa a cikin wannan hare-haren da ake kai, sun nuna cewa wannan ba gaskiya ba ne, ai labarin ba sahihin labari ba ne, ai ma'aikacin su ya kasance ne yana aiki amma baya daga cikin waɗanda ke taka rawa a cikin ta'addancin da ke faruwa a nan Afirka. Zuwa ƙarshe-ƙarshen rubutun da suka yi sai suka ce tashar France 24 ai za ta ci gaba da aiki ne avec professionnalisme, ma'ana za ta yi aiki ne cikin ƙwarewa, ta ci gaba da yin aiki cikin ƙwarewa. Suka ƙara da cewa avec l'indépendance, ma'ana cikin 'yanci. Kenan suna nufin duk abin da suka so su yi za su yi shi ne, suna da 'yancin yin duk abin da suka ga dama a cikin waɗannan ƙasashe namu, ko da ma ba mu so ba, saboda su da kansu ne suka ce za su ci gaba da yin aiki ne avec indépendance, za su yi aiki ne babu wanda zai ce musu ku dakata. A can gaba kuma suka ce aƙalla kowace rana ma sai sun saki labarin da ya shafi waɗannan ƙasashe na AES, Mali, Burkina da kuma Niger. Shin ko kusan da cewa irin labarin da wannan tasha ta France 24 take saki akan waɗannan ƙasashe galibi ya sha bamban da abin da ke faruwa a zahiri, galibi ya sha bamban da abin da su waɗannan ƙasashe suke rawaitowa a kafafen nasu na yaɗa labarai? Yanzu ku tsaya ku tambayi kanku, me yasa wani abu zai faru a cikin Niger, France 24 ta yi magana a kai, alhali muna da kafar mu ta yaɗa labari a cikin Niger su ba su yi magana ba, RTN kenan, su bai kasance sun yi magana a kan shi ba? Kenan sai ku gane cewa wasu labarai da suke saki suna taimakawa ne wajen yaɗa ta'addanci. Saboda yanzu ita ma kanta tashar France 24 tana ɗaya daga cikin makaman da Faransa take amfani da su domin ta ci gaba da yin wannan yaƙin da ta saba yi. Yanzu kun ga wani labari bai kamata a ce 'yan ta'adda sun jiya ba. Kasancewar France 24 ita ko tana sakin abin da ta ga cewa zai iya yaɗa barna ne, abin da zai iya tada zaune tsaye ne, kun ga kenan 'yan ta'adda su za su iya amfani da wannan ne. Ai ba komai ba ne ake magana akan shi, ba duk abin da ke faruwa ba ne a cikin ƙasa ake magana akai. To su sun kasance suna da ma'aikata a cikin waɗannan ƙasashen namu inda suke binciko musu abin da ke faruwa domin su gaya musu. Kenan a taƙaice waɗannan ma'aikatan nasu da ke binciko musu labarai sannan su ba su zama sun kasance ne kenan mu suna bibiyar mu, su san sirrin mu, su san abin da ke faruwa cikin ƙasashen mu domin su ba tashar France 24 labari. Ita ko sai ta yaɗa a idanun duniya ta yadda 'yan ta'adda za su kasance cikin sanin abin da ke faruwa, za su san wuri kaza ga abin da ya faru da dai sauransu dai. Ai ba komai ba ne ake magana akan shi. Shi yasa sai ku ga wasu abubuwa da yawa suna faruwa amma waɗannan tashoshi namu na yaɗa labarai a cikin waɗannan ƙasashe ba su fitowa su yi magana. Ai ni kaina ba komai ba ne nake magana akan shi sai idan na ga abu ya dace ya kamata ne a ce na yi magana akan shi sannan zan fito in yi magana. Kenan ya kamata ku yi hattara da wannan tasha ta France 24. Ku sani da yawa daga cikin abubuwan da suke yaɗawa abubuwa ne waɗanda za su iya taimakawa wajen yaɗa fitina kawai, ba wai abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba ba.